Zan fita sai na hango ki. Zan miki wata tambaya ne. Kafin nan akwai saƙon da zan baki. Amma ki gaya min amsa tsakaninki da Allah. A rayuwar da kike yi a cikin gidan nan, tsakani da Allah, kina jin daɗin rayuwa a cikin gidan nan? Akwai wanda yake takura ki? Ko akwai wanda ya taɓa musguna miki a cikin gidan nan? Gaya min dan Allah.
Bilkisu, ko daga sama kika faɗo, ina son ki.
Haba Uncle Anas. Wannan banziyar zaka ce kana so? Ai wallahi ko da ce duk duniya mata sun kare ne, ba za ka ce kana son wannan banziyar ba. In tattafa aka yi.
Haba Aisha, me yasa kike min wannan abu? A matsayinmu na musulmai wanda muka san me muke yi da tarbiyya da ilimi, a ce muna irin wannan rayuwa, ba rayuwar da ta dace ba ce. Idan baki manta ba, ni ma mutum ce kamar kowa, yadda Allah ya halicce kowa, ni ma haka Allah ya halicce ni. Haba Aisha.
Uncle Anas, kamar ne akan wannan banziyar?
An mare ki, kin ci sa'a mari ɗaya ne. In kin sace ga mata magana marasa daɗi, za ki mamaki abin da na miki wallahi kuwa.
Na yi magana ga baki ɗayanku kowa ya tsilla-tsilla yana kallo na. Ina magana ne akan agogona da ya ɓata. Kuma na tabbata a tsakankaninku ne aka ɗauki agogon nan. Domin tun ba yau ba nake ajiye shi kuma inda na saba ajiye shi. Kuma agogo ne mai tsada, ke kin fi kowa sanin cewa raina yana son agogon nan. Wa ya ɗauka? Me za a yi da shi? A fito min da agogona tun kafin rai ya ɓaci.
Kai, Katanko, bar masa.
An gama.